Kaman caca ne shi Abba yayi yanzu. Idan ka dubi tarihin da inda aka yi hau, shi ma kanshi yana da ƙwaƙwalwa kuma ya san abin da yake yi. To amma kuma sai ga cewa inda zai shigo yanzu mutane ne wanda suka yaƙa shekara da shekaru. To ya faɗo cikin wannan wuri. Su za su iya kare shi, za su iya riƙe shi kamar inda shi wancan ya masa? To wannan shi ne abin tambaya. Amma a matsayin shi na gwamna, duk da wani ya sa ka, kana da ‘yancin ka je inda kake so, amma kuma ka duba mafari, ka duba sanadi, kuma ka duba amana da kuke tsakaninku da shi. Duk abin da za ka yi, babu wani wanda zai so Abba ko jiya ko yau ko gobe da ya wuce shi Kwankwaso. Mutanen Kano, a irin tunanina, sun zaɓi NNPP ne ba wai saboda NNPP don ba su san ta ba, kuma sun zaɓi NNPP ne ba wai saboda shi Abba ba, sun zaɓi NNPP ne saboda Kwankwaso. Kuma a matsayina na ɗan siyasa, na san wahala da mutum ke ci wurin in kana son ka dasa wani, musamman a ce maka akwai maƙiya ko 'yan adawa da suke da ƙarfi. A ce maka dai mutum ka tsaida ɗan takara, ka sayar da ƙaddarorinka, ka fito baka bacci. In ka lura da Kwankwaso, ka kalli fuskan shi ya yi baƙi, baccin kirki ma bai saba yi. Mun zauna a Senate tare da shi, tare muka yi Senate. To mutum da ke da wannan ya iya fitowa ya yi wannan abu sai ya ɗora wani. To yana da kyau idan za ka canza sheƙa ya zamanto ka zauna da shi mai gidan naka, kun samu matsaya guda ɗaya don saboda ci gaban ku duka. Saboda shi ne garkuwa a gare ka, shi ne kuma kariya a gare ka. Kuma duk wannan yaƙi da shi Kwankwaso ya yi saboda shi Abba ne, kuma saboda kafa gwamnati a wannan jihar. To amma kuma kai a matsayinka na mai gida, idan ka ɗora yaronka a gwamna, sai kuma yana da kyau ka ba shi dama shi ma ya mulki. Don saboda hakkin mutane yana kan shi ne, ba yana kanka ba ne. In wannan gwamnati ta yi kyau shi ne, in ta lalace shi ne. A ranar gobe kiyama shi za a riƙe a matsayin shi na gwamna, duk da yake kai kai sanadin ya hau wannan wuri. To mafi yawanci akan samu matsala idan akwai too much control daga wanda ya ɗora ka, ya hana ka sakat, ko kuma ya zamanto ya samu too much influence a kanka. So ni a ganina, wannan abu da ya faru abin takaici, saboda mutane za su so su gan su tare. In ma za su shiga APC ne, su ga sun shiga APC tare. To amma kaman caca ne shi Abba yayi yanzu. Kaga ko jam'iyyar mu ya shigo, wanda yake na ji daɗi. To amma kuma idan ka dubi tarihin da inda aka yi hau, shi ma kanshi yana da ƙwaƙwalwa kuma ya san abin da yake yi. To amma kuma sai ga cewa inda zai shigo yanzu mutane ne wanda suka yaƙa shekara da shekaru. To ya faɗo cikin wannan wuri. Su za su iya kare shi, za su iya riƙe shi kamar inda shi wancan ya masa? To wannan shi ne abin tambaya. Amma a matsayin shi na gwamna, duk da wani ya sa ka, kana da ‘yancin ka je inda kake so, amma kuma ka duba mafari, ka duba sanadi, kuma ka duba amana da kuke tsakaninku da shi. Duk abin da za ka yi, babu wani wanda zai so Abba ko jiya ko yau ko gobe da ya wuce shi Kwankwaso. Saboda haka abin baƙin ciki a gare ni shine Kwankwaso mutumina ne, ina son shi, kuma in za mu gaya ma kanmu gaskiya, in kana maganan shugaba da yake da vision na abin da ya kamata ya yi a shugabanci a ƙasar nan, to shi ko bai da na biyu, sai dai bai da daman ya hau wannan kujera ne. Saboda abubuwan da ya yi a Kano na kai yara kan ilimi, kan ayyuka da sauransu, zai wuya ka samu mutum da ke da vision, visionary leader a Hausa, a Turanci, kamar irin Kwankwaso. To na biyu kuma, shi kuma Abba ya yi proving kanshi over the years cewa he is ya yi deserving wannan position da yake kai. To amma babban matsala shine Tunda an kai ga wannan level ɗin yanzu, to kamar ya yi babban gambling ne. Don yanzu talakawa in suka ce an ci amanan Kwankwaso, to duk wanda Kwankwaso ya tsayar shi zai ci zaɓe. In suka ce shi kuma Abba ai ya kai ga cewa ya tsaya da ƙafansa, shi ma a girmama shi, to kaga su wancan su za su ci zaɓe. To yana da kyau irin wannan abu a siyasa a samu a dinga dubawa, a dinga kuma yin hankali, kar ya zamanto inda za ka bai kai inda ka baro ba.
Yanzu me yake gaban shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a APC da gwamnan ka na Kaduna Uba Sani da wasu gwamnoni da masu sharhi suke cewa APC ta gaya muku ga, wato ta faɗa musu cewa ba za ta ba da tikiti kai tsaye, wato automatic ticket, ana cewa waɗannan gwamnoni suna cikin matsalar samun ticket.
To shi Abba ko da ya koma APC, kada ya raina shi Kwankwaso, kuma kada ya yarda a ci mutuncinsa, kuma kada ya yarda a zage shi, shi ma kada ya zage shi, kuma kar ya bari shiga cikin wannan jam'iyya ya zamanto wani ginshiƙin yaƙi tsakanin shi da Kwankwaso. Duk wani so da za a nuna ma Abba a bayan wanda shi Kwankwaso ya nuna masa ne, ai da ba din ya zama gwamnan ba, ai da ba a so shi ba har ana zawarcin shi ya koma wannan jam'iyya. To ya duba ta wannan ɓangare. Sannan kuma mu duba mu gani daga ƙarshe Allah shi zai hukunci ga cewa waye zai shugabanci gobe. To yana da kyau su kyautata wa mutanen Kano, kuma ya girmama mai gidansa, kuma sababbin abokai da ya samu da kuma abokan siyasa da sauransu, ya kuma yi amfani da shugabancinsu wurin yayyafa ruwa, ganin cewa dawowa cikinsu bai zamanto dalilin da za a dinga ci ma Kwankwaso mutunci ba. A kuma ɓangaren jihar Kaduna, ƙoƙarin da shi gwamna Uba Sani yake yi na haɗa kan mutanen kudancin Kaduna da arewacin Kaduna ya taimaka wurin kawo zaman lafiya a wannan jiha. Sannan kuma duk da yake ana sace-sacen mutane da kashe-kashe har yanzu a wasu wurare, idan ka dubi local government guda 23 da ke cikin jihar Kaduna na yanzu, za ka ga da yawansu ana zaman lafiya. Yanzu ka ga lokacin tsohon gwamna, ka ga an kai attack a wani jami'a da ke wajen garin Kaduna na ce mai Greenfield University, an sace yara sun fi 200, an biya kuɗin fansa ya fi miliyan 500. Sun kai attack a wani makarantar noma da yake wajen Kaduna, ana ce mai College of Forestry, sace yara ya fi 200, an biya kuɗin fansa ya fi miliyan 500. Akwai wani Baptist, Bethel Baptist School da ke Kujama a wajen garin Kaduna kusa da NNPC, nan ma sun sace yara ya fi 200, an biya kuɗin fansa. Kar ka yi magana attack aka yi ma jirgin ƙasa da kuma sace-sace da suka yi na attack ma NDA da suka yi wannan lokaci. To yanzu Uba Sani a irin nashi salon da ya ɗauko, duk da yake dai gashi wannan abu ya faru a wannan coci, amma za a iya cewa mafi yawancin makarantu da wuraren addini an sami zaman lafiya fiye da inda ake da lokacin da ya hau kan mulki. Saboda haka ya ci gaba da wannan, sannan kuma a ci gaba da rage ma talakawa raɗaɗi, domin yanzu ya fito da wani tsari na ba kowane ward miliyan 100 ɗari. Kaga ko miliyan 100 ɗari a kowane ward, ba wai su yi wani abu a rage zafin talauci, ba ƙaramin taimakawa zai yi ba. So ina ganin wannan abu.
Amma wannan misali zai taimaka wurin samun tikitin nan da nake magana cewa APC ta ce ba za a ba da waɗannan gwamnoni tikiti kai tsaye ba.
A'a, wannan ai ticket ma da ikon Allah kamar ya riga ya samu. Saboda babu wani wanda zai takara da shi a APC jihar Kaduna.
Ko da kai ne yanzu misali kai sha'awa kafin a rufe takara ka ce kai ma za ka tsaya.
Ai ni Uba Sani yana gwamna, ni ina gwamna ne ai, saboda ban yi zaton akwai wani wanda yake kusa da Uba Sani a tarihi ko kuma shi wani wanda yake kusa da ni da ya wuce Uba Sani ba. Dangantakan mu ba wai maganar siyasa ba. Magana ne na tun muna makaranta muna yara har muka kawo ga wannan. Ko da muke rikici da Nasiru El-Rufai, a zage ni in ɗura mishi zagi a gidan rediyo, ka taɓa jin Uba Sani ya magana na ko ni ne magana kan Uba Sani? Ai baka taɓa ji ko sau ɗaya. Saboda haka muna da in dai yana kan gwamnati, kamar ni ne nake wannan wuri. Saboda haka ni abin da ya dame ni yanzu ƙara dawowansa.
Kashi na biyu a matsayin shi na gwamna.
DW Hausa Hausa Hausa.